أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا. ثم أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Barkanmu da haɗuwa a wannan lokaci mai albarka tsakanin magariba zuwa isha a wannan masallaci mai albarka, Agga Islamic Center, wanda kamar yadda aka faro jiya, a malamai da suka gabatar mana da bita akan mu'amala abin da ya shafi addinin Musulunci sun amsa tambayoyin da aka yi musu, wanda bayan sun gama tambayoyin suka zo, wanda a jiyan muka yi magana cewa insha Allahu akwai babban malaminmu a Sheikh Ibrahim Siddiq Mai Gari, akwai tambayoyin da aka yi mushi shi ma bayan ya kammala nashi, kuma yau insha Allahu zai amsa mana wa'innan tambayoyi din. Allah maɗaukakin sarki ya samu dace, kuma Allah ya ba mu ikon sauraron abin da yake daidai da kuma aiki da shi. Malam kuma Allah maɗaukakin sarki ya ba shi ikon isan mana da sako abin da za mu amfana. Allah ya saka da alkhairi. Fal ya tafaddali Sheikh.
Amin, amin. Wa jazakumullahu khairan. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi alladhi amana ibadahu ala kulli khawfin aw min kulli khawfin. Ahmaduhu subhanahu wa huwa alqa'il alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. Wa afdalus salah wa tammu taslimi ala afdali mab'uthin bi afdali millatin ila afdali ummatin الذي قال الله في حقه: وإنك لعلى خلق عظيم. نبينا وحبيبنا محمد بن عبد الله وآله وصحبه أجمعين، وعلى كل من اهتدى بهديه واستنى بسنته ودعا بدعوته وصار على لوائه إلى يوم الدين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا. اللهم اجعل أعمالنا كلها صالحة واجعلها لوجهك خالصا ولا تجعل لأحد فيها شيئا. أما بعد، فأحييكم أجمعين بالتحية الإسلامية الخالدة، تحية من عند الله مباركة طيبة، وهي قولنا دائما وأبدا: سلام من الله عليكم ورحمة منه وبركاته. Bayan godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da kuma yabo ga annabinsa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, barkamu da sake saduwa a wannan masallacin Juma'a mai albarka, masallacin Juma'a na Agga Islamic Center a nan Dogire, Jimeta, Yola, a wannan rana na Laraba wanda ya dace da 30 ga watan Rabi'u Thani, wata na huɗu a jerin watannin Musulunci, a wannan shekara na hijira, hijiran Annabi sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa garin Madina.
اليوم 1 من جمادى الأولى.
Yau 1 ga watan Jimadal Ula, 1 ga watan Jimadal Ula, wata na biyar kenan a jerin watanni na Musulunci a wannan shekara ta hijira 1442 bayan hijiran Annabi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda shine kuma ya dace da 16 ga watan Disamba, miladiyar Annabi Isa alaihi salam 2020 daidai. Kamar yadda babban malaminmu, babban limaminmu Sheikh Mika'il ya sanar, Cewa yau insha Allah za a amsa tambayoyin da 'yan uwa suka rubuto dangane da darasin da aka yi a baya, darasi na ciniki. To akwai bashin tambayoyi guda biyu wanda ba mu amsa ba, amma mafi yawan tambayoyin mun amsa tun lokacin da muke gabatar da karatu. Sauran tambayoyin kuma liman ya amsa su a lokacin da ya yi mana bayani dangane da riba. Domin akwai tambaya game da ATM, to waɗanda suka saurari darasi na liman game da riba, to shikenan ya ji amsan tambayansa game da ATM cewa ya halatta. To tambayoyin da ba a amsa ba guda biyu ne. Tambaya na farko shine game da insurance, menene hukuncinsa, shin ya halatta ko bai halatta ba? Sannan tambaya na biyu kuma, menene hukuncin gonjo? To waɗannan su ne tambayoyin da ake bin mu bashin ba mu amsa su ba. Sauran kuma an riga an amsa a karatun da ya gabata. To za mu fara da tambaya na farko dangane da hukuncin insurance. To kamin mu faɗi hukuncin, ya kamata mu faɗi definition nashi, menene ake nufi da shi? To insurance a larabci ana ce masa nizamu ta'min at-tijari, nizamu ta'min at-tijari. To menene ake nufi da wannan? To malamai sun yi ƙoƙarin kawo definition daban-daban. In ka duba akwai wani littafi sunan shi at-ta'rifat na al-imam Abdul Qadir al-Jurjani, ya kawo definition nashi. Haka in ka duba Mu'jamul Fuqaha za ka samu akwai bambance-bambance wajen fassara menene ake nufi da nizamu ta'min at-tijari. To ɗaya daga cikin waɗannan definition na cewa huwa wasilatun limuwajahati al-makhatir allati yata'arradu laha al-insanu fi sihhatihi aw amwalihi athna'a fatarati hayatihi fi sabili at-takhfif anha بدفع قسط من الأموال لمدة معينة بين المشاركين، وتجمع المبالغ المتحصلة ثم توزع على من تحل بهم الكارثة. To wannan ɗaya daga cikin definition na insurance kenan a wajen malaman istilah, malaman fanni. To suka ce abinda ake nufi da insurance shine wani alkawari ko wani hanya da mutum zai shirya da wata kamfani domin wannan kamfanin ta kare masa wani hatsari da zai faru da shi dangane da lafiyarsa, domin akwai abin da suke masa health insurance. Idan ka yi rashin lafiya, to shikenan wannan kamfanin za ta ɗauki ɗawainiya. Amma kamin nan sai an yi yarjejeniya, akwai kuɗin da za ka biya wannan kamfanin domin ta ɗauke maka wannan nauyin ko kuma ta yi maka sassauci game da wannan abin da ka shiga na hatsari. Kuma za a yi wannan yarjejeniya na wani lokaci, shekara ɗaya, shekara biyu, a'a wata ɗaya, wata biyu, yana da mudda mu'ayyana, yana da wani lokaci da aka tsara. Sannan kuma akwai waɗanda suke tarayya game da kawo wannan kuɗi. Wannan ya kawo wani shaya, wannan ya kawo wani shaya, wannan ya kawo wani ɓangare na dukiyansa, wannan ya kawo wani ɓangare na dukiya, sai a tara a wuri ɗaya. Idan wani matsala ya same shi na rashin lafiya, gidan shi ya ƙone, Allah ya kiyaye, ko kuma motarsa ta yi hatsara ko ta yi hatsari ko an sace ta, ko kuma gonansa ko kuma dabbobinsa, da duk wani abu da ya shafe shi dangane da lafiyarsa ko lafiyan iyalansa, kama daga matansa da yaransa da waɗanda suke gidansa baki ɗaya, da kuma abin da ya shafi dukiyansa, kama daga gidansa ko motarsa ko gonansa ko dabbobinsa da sauran duk abin da ya mallaka. Duka ana iya yin wannan yarjejeniya na idan wani abu ya taɓa wannan dukiyan, to akwai ɗauki da za a yi, akwai wani taimako da za a yi.
To wannan a taƙaice shine abinda malamai suka ce dangane da definition na insurance ɗin. To sai mu je menene hukuncinsa. To waɗannan tambayoyin ya maimaito a wajen malamai, an tambayi malamai da yawa, manya-manyan malamai na duniya duka an musu waɗannan tambayoyin. To shi yasa ba ni ne na amsa tambayan ba, ɗaya daga cikin manya-manyan malaman duniya su ne suka amsa. Malamai da yawa sun amsa wannan tambaya. A Sheikh Muhammad ibn Salih Al-Uthaymin ya amsa wannan tambayan. Ibn Baz rahimahullahu ta'ala shi ma ya amsa. Akwai almajiransu sun amsa waɗannan tambayoyi makamantan waɗannan. To za mu ɗauki kaman guda biyu daga ciki sai mu faɗi abin da suka faɗa insha Allah. سائل يسأل فيقول: أنا تاجر وعندي مستودعات وأستورد بضاعتي من الخارج بطريقة الحساب المفتوح، أي بدون اعتمادات، وطبعا بمبالغ كبيرة، وبما أن هذه المبالغ على ذمتي للناس الذين يرسلونها لي، وأرغب في التأمين على تلك المستودعات حفاظا عليها من الأحداث مثل الحريق وغيره أو أمثاله، فهل لفضيلتكم إعطائي فتوى من الناحية الشرعية؟ هل التأمين عليها حرام أم حلال؟ وفقكم الله وشكرا. To wannan tambaya ne da aka yi wa Abdulaziz ibn Baz rahimahullahu ta'ala, shugaban malamai na ƙasar Saudiya a zamaninsa, ya rasu Allah ya ji kansa. Wani ya yi masa tambaya irin wannan tambayan da aka yi mini. Yace shi ɗan kasuwa ne, yana harka na kawo kayaki daga ƙasar waje ya shigo da shi ƙasar Saudiya. To sai ya ce kuma yana amfani ne da account nashi, ma'ana yana amfani da aljuhun shi ba tare da yana samun wani taimako daga wata ƙungiya ba, a'a, da aljuhun shi yake amfani wajen gudanar da wannan kasuwanci. To gudun kada wani lokaci a samu hasara, kama abin da ya samu, abin da ya kama da gobara ko kuma wani abu mai kama da wannan ya sami wannan dukiyan da yake kawowa, motoci ne ko kuma na'urori irin AC, irin fanka, wasu abubuwa dai da zai yi wani hasara ya same su. To shine yake tambaya, shin ya halatta ya yi wata yarjejeniya da wata kamfani cewa idan wannan abin da yake kawowa ya samu wani matsala, ya samu wani tsautsayi, to za a yi masa wani tallafi na mayar masa hasaran da ya yi ko kuma sassauta hasaran ɗin? To shin yin haka ya halatta ko bai halatta ba a mahanga ta shari'ar musulunci? To kaga irin wannan shine tambayan da nima aka yi, menene hukuncin wannan insurance da ake yi wanda ya kama lafiya ko gida ko mota ko sauransu, me hukuncin su ire-iren waɗannan a mahanga ta shari'a? To Ibn Baz rahimahullahu ta'ala ya amsa wannan tambayan, yace anna ta'mina tijari muharramun, yace insurance baya halatta, haramun ne a addinin musulunci. Kowane nau'i na nau'uka na insurance babu wanda ya halatta ko guda ɗaya, wanda ya shafi lafiya, kiwon lafiya, wanda ya shafi gida ko mota ko ma mema. Yace at-ta'minu tijari Muharram, yace insurance gaba ɗayansa baya halatta, babu wanda ya halatta ko guda ɗaya. Yace lima yashtamilu alaihi min al-gharar, yace war riba wa akli amwalin nasi bil batil, yace wal qimar. Yace dalilin da yasa ya haramta, yace saboda abu ne da ake yin wato lalube a cikin duhu, lalube a cikin duhu, abu ne da babu tabbas. Ka yi insurance na motanka cewa in ta yi hatsari Allah ya kiyaye, to kamfani za ta ɗauki ɗawainiyan gera, za ta gera maka ko za ta saya maka sabuwar mota. To ya ce a nan lalube a cikin duhu, idan wannan motan bata samu hatsari ba, kaga kuɗinka ya bi iska kenan, ba za a mayar maka da kuɗinka ba.
In motar ɗin ba abin da ya same ta, to shikenan kuɗinka ya bi iska. To ya ce ƙaddara kuma motar ɗin ta yi hasara, an gera maka, to geran da aka yi ya fi abin da ka ajiye. Kaddara abin da ka ajiye wa kamfani kila rabin miliyon, to sai geran da ya kama da aka yi wa motar ka kila ya fi miliyon 1. To kaga yanzu a nan ka ci dukiyan wasu. Sannan kuma idan kai ba abin da ya samu motanka ko ba abin da ya samu gidanka, to kai kaga an more ka kenan. To kaga abun akwai yaudara a ciki, akwai kuma lalube cikin duhu a ciki. To saboda haka baya halatta. Sannan ya ce abun yana kunshe da riba, ya ce akwai riba a cikin wannan abun, kamar yadda almajirinsa ya zo ya yi bayanin waɗannan, za mu zo mu karanta. Yace bisa wannan, fatta'aminu ala almustawda'at aw ala nafsi aw ala sayyara aw ala albayt aw as-sakan aw almanazil aw alfanadiq aw albasatin aw almashiya aw ayu shay'in akhar kulluhu muharrama. Yace saboda haka yin insurance akan waɗannan abubuwa, abin da ya shafi wato almustauda. Almustauda shine container. Kana kawo container na motoci ko na kayaki, to sai ka yi insurance na wannan container. Yace baya halatta. Ko kuma abin da ya shafi rai, sai ka ce to shikenan, in ka je ka kaɗe wani da motanka, ba kai ne za ka biya diya ba, kamfani ita ce za ta biya diya. Ko kuma abin da ya shafi kiwon lafiya, ka yi rashin lafiya ko iyalanka sun yi rashin lafiya, to kamfani ita ce za ta ɗauki ɗawainiya na ba su magani ko sassauta maka kuɗin magani. Kadara za a yi wa matanka tiyata CS, kadara zai ci 200,000, sai ka biya 20,000 misali. Kaga a zahiri sai ka ɗauka ai wannan taimako ne. A ba taimako ba ne, baya halatta, baya halatta ko kaɗan. Ya ce ko kuma abin da ya shafi mota ko abin da ya shafi gida, ya ce ko gonaki ko dabbobi, ya ce ko ma mema baya halatta a addini musulunci ko kaɗan. Ya ce as-sahihu annahu Muharram. Ya ce zance mafi inganci na malamai shine wannan abun haramun ne, baya halatta kwata-kwata. Ya ce wa in afta ba'dun nasi bi hillihi, ya ce ko da an samu wasu ɗaiɗaiku cikin malamai sun ce halal ne, lakinnahu la wajha lidhalik, ya ce babu dalilin halatta shi. Ya ce fa innahu amaliyatun mushtamila ala al-gharar war riba wa aqli amwalin nasi bighairi tibi nafsin. Yace waɗannan abubuwan duka babu dalilin halatta su, babu dalilin halatta su. Saboda haka ya ce baya halatta ko kaɗan, ko kaɗan baya halatta. To bisa wannan sai ya ce a nisanci abun shine zaman lafiya. Mutum ya nisance shi, to sai ya zauna lafiya, ya tsira da addininsa, ya haɗu da Allah lami lafiya. Duk abin da ka ji malamai suna kace nace a kai, to ka nisance shi. Balle ma manya-manyan malamai gaba ɗaya sun ba da fatawan haramcinsa. A nan gurin fatawan da muka karanta fatawa ne na Ibn Baz, akwai Ibn Uthaymin, akwai Salih Al-Fawzan, akwai malamai gaba ɗaya. In ka duba akwai littafi sunan shi Fatawa Ulama al-Balad al-Haram. A cikin Fatawa Ulama al-Balad al-Haram an kawo fatawowi na malamai cewa wannan abun kwata-kwata baya halatta. To saboda haka abin da ya fi zama lafiya ga musulmi ya nisanci wannan abun. Sai dai guda ɗaya ne suke cewa wanda zai halatta. Sun raba abun kashi biyu. Wanda muka yi na farko nan shine wanda bai halatta ba. Akwai wanda kuma ya halatta, shine a samu wasu jama'a. Idan aka samu wasu jama'a sai su haɗa kuɗi, sai su ce to shikenan, duk wanda yake da matsala ya zo mu taimaka masa. Ku ba da misali, Agga Islamic Center misali, sai su ce ya ku talakawa, duk wanda ya gagara biyan kuɗin asibiti ya zo za mu biya mishi. To kaga yanzu wannan taimako ne tsantsa, ba kasuwanci ba, ba sa neman ka ba su wani abu. To in haka ne to ya halatta.
In taimako tsantsa to shi kenan ya halatta. Amma na kasuwanci, menene riban da ni zan samu, menene hasaran da zan yi, to in haka ne kan baya halatta. In haka baya halatta. Amma in taimako tsantsa ne, to shi kam ya halatta. To shine a nan ɗaya daga cikin almajirai na Ibn Baz rahimahullahu ta'ala yake ba da fatawa a wannan gurin, sai ya ce yufarriqu al-islamu bayna naw'ayn min at-ta'mini wa huma at-ta'minu at-ta'awuni wa at-ta'minu at-tijari. Amma an at-ta'min at-ta'awuni fa huwa yaqumu ala tabarru'at yatimmu jam'uha min majmu'atin min al-mushtarikina bihadafi istikhdamiha fi musa'adati al-muhtajina ولا يعود للمشتركين من هذه التبرعات شيء من الفوائد، سواء رؤوس الأموال أو الأرباح أو عائد استثماري آخر. To wani ɗaya daga cikin almajirai na Ibn Baz rahimahullahu ta'ala ya ce idan muka kalli insurance, ya ce za mu ga abun kashi biyu ne. Akwai kashi na farko wanda za a samu wasu masu kyautatawa, wasu mutanen kirki, sai su tara wani ɓangare na dukiya, sai su ce to duk wanda yake da buƙata iri kaza to muna taimaka masa. Misali sai su ce ya ku matasa, ya ku masu kwanan shago, duk wanda ya gagara yin aure to ya zo za mu yi masa aure, za mu riƙe masa matarsa na shekara 2 kamin ya taka ƙasa ya samu yadda zai yi riƙe ta. Ko kuma duk wanda aka yi wa matansa CS ya kasa biya, ya zo za mu biya mishi. A duba wani damuwa da yake damun wasu jama'a, sai a ce za a biya musu wannan damuwan, ba tare da kuma an kallafa ma waɗannan jama'an cewa za su biya ko kuma za su mayar da abun ba. Ya ce in haka ne wannan ya halatta. Ya ce wannan ya halatta. Ya ce amma an ta'amini tijari faqad ajma'a kullu al-majami' al-fiqhiyya al-mu'tabara fi al-alam al-arabi wal-islami ala hurmatiha. Yace amma abin da ya shafi insurance na kasuwanci, idan aka yi to akwai riban da waɗanda suka yi za su samu, ƙila ma riba tsantsa babu hasara. Yace to wannan duka ƙungiyoyi na fiqhu sun tafi akan cewa haramun ne. Yace duka manya-manyan malaman duniya sun tafi akan haramcinsa. Yace kibaru fuqaha al-islam al-mu'asirina, ya ce manya-manyan malamai na musulunci duka sun tafi akan haramta shi, babu ɗaya da ya ce bai halatta ba, babu ɗaya daga cikin malamai da ya ce ya halatta. Sai ba da misali da Muhammad Nasiruddin Al-Albani ya ba da fatawan cewa bai halatta ba, haka Muhammad ibn Salih Al-Uthaymin da Ibn Baz da Dr. Yusuf Al-Qaradawi da sauran malamai. Ya kawo malamai da yawa, babu lokaci da za a kira sunayensu. Ya ce waɗannan malaman kuma sun kafa hujja akan haramta wannan abun da dalilai guda huɗu. Dalili na ɗaya suka ce saboda insurance yana ɗauke da algharar, yana ɗauke da algharar shine lalube a cikin duhu. Baka sani ba in ka ba da wannan kuɗin, shin abin da ka bayar da kuɗi domin sa shine misali kana tsoron kada wani abu ya faru da motar ka, misali ba da misali da mota, ka sayi motan ka GMC, ka sayi mota GMC, to mota GMC tana da tsada, kila ya kai miliyan 50 kila. To kana jin tsoro kada fa wani abu ya faru da wannan motan. To shikenan sai ka je kai insurance na wannan motan, cewa in ta samu hatsari Allah ya kiyaye, to kamfani kaza sun ɗauki nauyin gira ko sun ɗauki nauyin saya maka wata GMC ɗin. To yanzu baka sani ba shin za ka yi accident ɗin ne ko ba za ka yi ba, kaga baka sani ba. Idan baka yi accident nan ba, kuɗinka ya bi iska. Ka gani? Yace kuɗinka ya bi iska. Yace to idan kuɗinka ya bi iska, to a nan kaga abun yayi kama da almuqamara, yayi kama da caca, abun yayi kama da caca. Yace idan baka yi hasara ba, to abun yayi kama da caca. Kuma caca Allah subhanahu wa ta'ala ya haramta caca. Allah subhanahu wa ta'ala ya haramta. Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu Rijisun min amali shaitan fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙirga wasu laifuka daga ciki, ya ce ya ku masu imani, kun ga giya, kun ga caca, har zuwa ƙarshen aya. Yace wannan wani rijis, wani najasa ne daga cikin ayyuka na shaidan. To kaga caca yana daga cikin ayyuka waɗanda ba su da kyau. To ya ce to a nan insurance ya ce yayi kama da caca, ya ce saboda haka baya halatta. Sannan kuma ya ce yana kama da riba kuma, ya ce duka nau'uka na riba, ribal fadli da riban nasi'a, duka ya shiga ƙarƙashin wannan insurance. Yace duka nau'uka na riba ya shiga. Yace misali za ka ba wa wannan kamfanin wannan kuɗin, in ka ba wa kamfanin kuɗin, to shikenan sai suka yi maka gera, to sai geran da suka yi maka ya fi abin da ka ajiye. Ya ce a nan kaga an samu ribal fadli tare da kuma riban nasi'a, riba na jinkiri duk shi ma ya shiga ciki. Ya ce riba na jinkiri shi ma ya shiga ciki. Sannan kuma sai ya ce amma idza dufi'at sharikatu ta'min lil musta'mani mithla ma dafa'a fa yakunu hadha riba nasi'a. Yace amma idan geran da aka yi maka kuma iya abin da ka ajiye ne, ka ajiye miliyon 1 domin gera wannan motan, to geran da aka yi kuma ya ci miliyon 1. Yace to a nan ba a samu ribal fadli, riba na ƙari ba samu ba, amma an samu riba na jinkiri, riba na jinkiri, domin ana sharɗanta cewa abun ya zama hannu da hannu, to an jinkirta zuwa lokacin da abun ya faru. Yace idan kuma ba abin da ya faru fa, ya ce idan ba abun da ya faru nan kuma caca aka yi. Yace kowanne kaga baya halatta, kowanne baya halatta. Sannan na huɗu na ƙarshe wanda ya kamata in tsaya kan shi, ya ce za mu sashi a babin aklu amwalin nasi bil batil, cin dukiyar mutane ba tare da haƙi ba, cin dukiyar mutane ta hanyar barna, ta hanyar zalunci. Sai yayi bayani, sai ya ce fi halati adami tahaqquqi al-khatari ta'khudhu sharikatu at-ta'min amwal al-musta'man bila muqabil. Yace lokacin da wannan motan da kai insurance nata ko gidan, sai ba abin da ya faru da motan ko kuma ba abin da ya faru da gidan, ya ce to kamfani sai su cinye kuɗinka ba tare da wani dalili ba kuma. To ya ce kaga a nan an ci dukiyar mutum ba tare da dalili ba, tunda daman kana tsoron kada wani abu ya faru, to sai Allah ya kiyaye ba abin da ya faru da dukiyanka, motar bata ƙone ba, gidan bai kama da gobara ba, shikenan ya ce to kaga kuɗinka ya bi iska kenan, ba za a mayar maka ba. Ko da ba abin da ya faru da dukiyanka ko kuma ba abin da ya faru da abin da kai insurance din, to ba za a mayar maka da kuɗin ba. Yace to kaga a nan an ci dukiyan mutum ba tare da haƙƙi ba, kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya haramta haka a cikin suratul baqara, sai ya ce ya ayyuhal ladina amanu la ta'kulu amwalakum bainakum bil batil illa an takuna tijara an taradin minkum. Ya ku masu imani, kada ku ci dukiyoyi a tsakaninku ta hanyar barna, ta hanyar barna. Duk wata hanyar da shari'a bata yarda da ita ba, to hanya ne na barna. Daga ciki akwai wannan insurance da za a ci dukiyanka ba tare da haƙƙi ba. Daga ciki akwai fashi da makami, akwai kidnapping, akwai sata, akwai 419. Duk wani hanya da za a ci dukiyar mutum ba tare da haƙƙi ba, to Allah subhanahu wa ta'ala ya haramta haka. To wanda ya ba da wannan fatawan ya kafa hujja da wannan ayan cewa yin insurance cin dukiyar mutum ne ba tare da haƙƙi ba, cin dukiyar mutane ne ba tare da wani dalili ba. Tunda akwai lokaci bari mu ƙara guda ɗaya. Yace na biyar shine ilzamu bima la yulzamu shar'a. Daga cikin dalilan da ya haramta insurance, ya ce ana tilasta mutum ya biya abin da ba shi ya aikata ba. Kai ne ka je kai accident, Allah ya kiyaye, sai ka ce wa kamfani ta biya ka. Shin kamfanin su ne suka je suka yi accident? Ba su ba ne. Kaga ba su ba ne. Kaga ba su ba ne. Kai ne ka je kai.
Ƙila kai ma ba kai ne kai ba, ƙila ka ba wani ɗan gidanka ne mota cewa je sai maka wani abu a kasuwa, shikenan la qaddara Allah sai aka je aka samu tsautsayi. To ya ce a nan kaga ka sa wani ya biya ka wani abu da ba shi ya aikata ba. Yace fa innahu laysa li ahadin an yadmana mala ghayrihi bil mithli aw bil qimati illa idha kana qad istawla ala hadha al mal bighairi haqqin aw ida'atin ala sahibihi aw afsada alayhi. Yace domin a ka'ida na shari'a baya halatta ka ce wa wani ya biya ka sai shine ya bata. Duba da misali kila za a gane. Misali yanzu ka fito la qaddar Allah kana tafiya kana tafiya sai hannunka ya bugi gilas na motan wani misali, sai gilas na mota ya fashe. To kaga yanzu a nan in mai mota ya ce sai ka biya shi, to kaga ka cancanci ka biya domin ka yi masa barna. To kamfanin da kace su gera maka mota ba su ne suka je suka ɓata motan ba. Ya ce a nan kaga ka tilasta mutum ya biya wani abu ba tare da shi ne ya aikata abun ba. To waɗannan su ne kaɗan daga cikin jawabai da malamai suka bayar dangane da insurance. Saboda haka a dunkule ne baya halatta. Menene hukuncinsa? Hukuncinsa haramun, baya halatta. To sai mu je tambaya na biyu dangane da gonjo, mai hukuncinsa? To gonjo shine abin da ake ce masa at-tasfiya. At-tasfiya wa yatimmu bi bai'i sil'atin an tariqi at-takhfid. Malamai sun yi definition na gonjo, suka ce shine wani ciniki da ake yi sai a karya farashin abun. Kaman lokacin da muka yi darasi dangane da ihtikar, ɓoye abinci sai ya yi tsada sai a sayar. To sai gwamnati sai ta ce to shikenan, da Alaji wane da Alaji wane da Alaji wane da Alaji wane waɗanda suka ɓoye wa talakawa abinci, to a bi sto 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 nasu zai fitar da wannan abincin, shinkafa, masara, dawa, a je a fitar da shi a yi gonjonsa. Ƙila Alaji da ya sayi buhun shinkafa mai ɓawo, ƙila ya saya 15,000 misali, misali kawai nake bayarwa. Buhun shinkafa mai ɓawo ƙaddara ya saya 15,000. To shikenan yana neman a bashi 30,000 misali, ko kuwa yana buƙata a bashi 25,000. To shikenan sai gwamnati ta ce shikenan, to tun da ka saya 15,000, to yanzu za a sayar da shi 17,000. To wannan shine gwanjo. Kaga ba a yi masa hasara ba, sannan ma an yi masa riba ma, bai hasara ba. Ya saya 15 aka sai da shi 17, a ci riban 2,000. Ina laifin wannan? Saboda haka ya halatta, ya halatta. To saboda haka yin gonjo ya halatta, sayansa ya halatta, fitar da shi idan an samo shi ta hanyar zalunci a yi gonjonsa, wannan abu ne wanda yake daidai. Sayyiduna Umar a zamaninsa yana bin shago-shago waɗanda suke ɓoye wa mutane abinci sai ya yi tsada a sayar, sai ya fito da abincin ɗin ya karya farashin ɗin, ya ba shi riba ɗan daidai, shikenan sai a sayar wa mutane. Shi ba a yi masa hasara ba, an ba shi riba ɗan daidai, sannan kuma an taimaki jama'a. To saboda haka dangane da tambayan gonjo, insha Allah ya halatta, babu laifi, ya halatta a yi shi, sannan ya halatta mutane su amfana da shi ta hanyar siya, duka dai ya halatta. To saboda ganin lokaci ya kusa, ina ga sauran minti 7, za mu ba wa babban malami mu ya yi mana ta'aliki akan waɗannan batutuwa, domin mutane suna kishinsa sosai. Abubuwa ne da suke faruwa, mutane suna kishin ruwansa. Hausa na ta yi kuwa? To.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya saka ma malam da alkhairi. Allah Maɗaukakin sarki mu kuma ya ba mu ikon amfani da abin da malam ya karantar da mu ko amsoshin tambayoyin da malam ya mana. A tambaya na farko da malam ya yi dama shine kawai saboda ba a son cutarwa. Addini kamar yadda jiya muka kawo, babu cuta babu cutarwa. Idan da a ce in abun bai faru ba za a dawo maka da kuɗinka, to shikenan da sauƙi. Za a dawo maka da kuɗinka da ka bayar. To na biya insurance kaza na gida ko na mota, amma kuma ba abin da ya faru, to yanzu sai a dawo min da kuɗina. Inda ana yin haka to da ba wani matsala, kaga ba cin dukiyar mutane da barna.
Shi yasa jiya mun yi bayani, shi yasa shi ko yaushe addini duka kowa ɓangare biyu ana kare shi, shi wanda za a yi ma abu da shi wanda zai yi, duka kowa musulunci yana ba shi haƙƙin shi. Ana duba kowanne daga ciki, ba a so kowanne ɓangare ya cutu. Shi yasa muka ce lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo, haka ya samu mutane suna wannan, wannan ya cuci wannan, wannan ya cuci wannan, amma da musulunci ya zo sai ya gyara abin. Kowanne sai aka samu shi ka'ida, kasuwanci aka samu shi ka'ida, bashi aka samu shi ka'ida, ka komai duk wani abu aka samu shi ka'ida, cewa ga yanda za a yi, ga sharaɗin shi, ga rukunin shi, in aka yi kaza bai halatta ba, in an yi kaza ya halatta. Dukkan wannan sai da Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama ya ainihin bayyana. Sannan sai abu na biyu game da shi gwanjo, shi ma ya halatta kamar yadda malam ya gaya mana a cikin addinin musulunci, wanda da yawa akan yi shi. Sai dai malam ya ba mu misali guda ɗaya ko kamar gwamnati su ma suna yi, an samu kayayyaki da yawa na ma'aikata, ko ya daɗe ko ya tsufa, sai a fitar, sai a rage mushi kuɗi, sai a ce wane ya siya, ƙila za a iya sai da shi miliyan 1, sai a ce to a kawo 100,000. Akan yi haka, amma sai dai shi ma kaman ana ɗan yin cuta haka a ciki. Allah ya kiyaye, ka san mutanen mu sai a hankali. Sai mutum ɗaya ya kwashe duka sai ya zama nashi, ko kuma shi da kanshi shi shugaban sai ya saida ma kanshi, kuma ha bai halatta ba. Jama'a ne ya kamata su amfana, jama'an ƙarƙashin shi ne ya kamata su amfana, amma mutum ɗaya sai ya tattara ya ce duka ya saida ma kanshi, ko kuma sai ya duba mai kyau sai ya saida ma kanshi. Kaga a nan zalunci ya zo, gashi abin halal ne, maimakon ya adalci sai kuma ya zo ya zalunci. Kaga sai kuma abin ya zama mishi halal sai ya mai da shi abin da ya zama haramun. To wannan ya halatta a cikin addinin musulunci. Haka kotu sukan yi haka, an kai karan wani ya ci bashi bai da abin da zai biya, to yanzu in mai haƙƙi ya ce a biya shi, sai a je gidan shi, sai a dudduba kayan gidan shi komai, sai a mai kuɗi, a mai gwanjo. Haka alkali yana da daman ya haka tunda ya halatta, yana da dama sai ya mai kuɗi, sai ya ce to gashi nan a siyar, sai a biya mai bashi kuɗin shi. Duka wannan ya halatta a cikin addinin musulunci. Allah ya saka ma malam da alkhairi. Sannan kamar yadda ya gabata, maudu'an da aka yi mana a cikin wannan bita maudu'ai ne guda takwas, kuma dukkan su muna mu'amala da su yau da kullum. Na farko akwai ahkamul buyu wanda malam ya karantar da mu, shine hukunce-hukunce na kasuwanci, wanda mun ji ma ya kawo mana magana na Sayyidina Umar, wanda yake shiga kasuwa ya ce duk wanda bai fahimci menene kasuwanci ba to kar ya kasuwanci a kasuwa, bai kamata ya je kasuwa ba. Bi ma'ana sai ya san menene ya halatta, me ya halatta a siyar, me bai halatta a siyar ba, ya ake ciniki din, sannan menene rukunan kasuwanci din, menene rukunan, me sharaɗin da yake kan mai siya, me yake kan wanda yake saidawa, wanda dukkan shi an mana bayani. To gayan abin shine dan a fahimtar da al'umma, mu zanto mun waye akan kasuwanci. Wannan shine manufa da aka kawo innan. Sannan aka kawo mana kasuwancin da bai halatta ba a cikin addinin musulunci, kuma ana yi, ana yi da yawa, su suka fi yawa ma a cikin kasuwa. Mutum bai da komai, bai da ko sisi, sai kwastoma ya shigo ko mai siya ya shigo kasuwa ya tare shi, ya je ya yi ciniki ba nashi ba kayan, wanda an gaya mana a cikin sharaɗi na kasuwanci kafin ya saida sai yana da shi yake mallaka, ba nashi ba, ya cika kuɗi ya saida ma mutum ba nashi ba. Wasu kuma sai an kawo kayan sai su tare, ba su da ko sisi, su tare motan tumatir ko motan tattasai ko motan albasa, su ce dole nasu ne. Ko kuma mutum ya kawo dabbobin shi daga gida zai saida a kasuwa, sai ya tare bai da ko sisi, ya ce ka tsaya a nan, ni ne zan saida. Kuma sai ka ga in ka shiga kasuwan ba za a siya a wurinka ba, dole sai ka bi ta hanyar irin wa'innan wa'inda za su cutar da mutum. To kaga duka irin wannan kasuwancin mutum kai tsaye kawai haramun yake ci, haramun yake ci. Wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisi ya gaya mana kada wanda yake dan birni ya tara dan ƙauye in zai kawo kayan shi kasuwa, ka bar shi ya zo kasuwa ya sai da kayan shi. Wannan yana daga cikin sababin da kayayyaki suke yin tsada a cikin kasuwa. To duka wannan mun ji malam ya lissafo mana wasu kasuwanci wanda suka halatta da kuma wanda ba su halatta ba. Kamar yanzu ma yanda ya amsa mana tambayoyi, Allah ya saka musu da alkhairi, da shi a Sheikh Ibrahim Siddiq Mai Gari da kuma Malam Ismail Hamis, su suka gabatar mana da wannan bita din game da abin da ya shafi kasuwanci, wanda in muna so za mu iya samun karatuttukan a nan a ga Islamic Center. In aka yi ma Masu kula da ɓangaren midiya magana, za a samu wannan ainihin karatuttuka ɗin insha Allahu. Sannan sai maudu'i na biyu da ya magana akan alkard, shine bashi, wanda malaman su ma sun gabatar mana. Akwai a Sheikh Ibrahim Abdullah da kuma a Sheikh Yahaya Bello, wanda suka yi mana magana game da abin da ya shafi bashi. Menene ake nufi da bashi? Me ya falalan mai bashi? Me ya falalan wanda yake karɓa? Sannan menene bambanci? Mu gaba ɗaya muna ce musu bashi da Hausa misali. Menene bambanci tsakanin alqard da addain? Wanne ne yake shiga cikin kasuwanci? Wanne ne baya shiga? Wanne ne in aka yi shi ya shiga cikin riba? Wanne ne kuma in aka yi bai shiga cikin riba ba? Duk sun mana bayani. Misali alqard wanda suka yi mana wannan baya shiga, ai shi ke shiga cikin riba. Misali mutum ya zo yana da matsala, ya ce ka taimake shi da bashin 20,000, sai ka ce mishi a'a, in zaka dawo da shi fa 25,000 zaka dawo da shi. Kaga wannan kai tsaye riba ne. Ka bani buhun masara guda ɗaya da Allah, in na girba nawa zan kawo maka, sai ka ce a'a, in zaka dawo min da shi buhu biyu zaka kawo. Kaga wannan kai tsaye ya zama riba. Amma kuma akwai addiyun wanda shi na kasuwanci ne. To kaga mu muna kiran shi bashi, amma wannan jari ne shi. Baka da kuɗi, kana so kai kasuwanci, sai ka je ka karɓo a wurin wani. A nan wurin ya halatta ya ce maka to mu daraba za mu yi, za a raba riba. Wannan ba riba ba ne in ya ce maka a raba riba. Me za ka saida? Zan saida kaza. Ya ake yin kasuwanci? Nawa ake siya? Nawa ake saidawa? Kuma nawa ake samun riba? Mu zauna mu yi yarjejeniya. Almuslimuna ala shurutihim, musulmai suna kan sharaɗinsu. To kaga wannan gashi dai bashi ne ka amsa, amma bashi ne na kasuwanci wanda za ka yi kasuwanci. Sai ce a'a, to in ka yi kasuwancin za mu dinga raba riba din ga yanda za mu yi. Duka wannan malamai sun mana bayanin shi, Allah Maɗaukakin sarki ya saka musu da alkhairi. Sai aka zo kuma maudu'i na uku, shine ra'sul mal, shine jari. Menene jari a cikin addinin musulunci? Wanda su ma sun taɓa mana maganar mudaraba din da yanda ake yin shi, da yanda ake raba riba din, da yanda ake haɗa sharika, shine kamfani, ya ake yi. Wanda suka gabatar su ne Malam Usman Alhaji Adam da kuma Sheikh Buhari Yusuf, wanda sun kawo mana misalai daban-daban. Allah saka musu da alkhairi. Sai kuma maudu'i na huɗu aka yi mana game da abin da ya shafi riba. Menene riba a cikin kasuwanci? Menene riba kuma a cikin basussuka? Sannan da wasu abubuwa da muke amfani da su na zamani, wanda menene hukuncinsu? Ga sunan su POS da ake amfani da shi, da ATM card da ake amfani da shi, da makamantansu, wanda aka yi mana bayani. Akwai wanda ya halatta, akwai wanda bai halatta ba. Ce wanda yake na bashi ne, ba kuɗi a account ɗinka, bashi ne ka ci, to wannan malamai suka ce a'a, bai halatta ba. Amma kai kuɗinka ne, ka je ka sa ka ciro, ko ka ba da ka yi siyayya, ka ba da katinka a cire wannan kuɗin, wannan riba baya shiga cikin shi tunda naka ne. Amma da a ce bankin ne su ne za su biya maka, ba kuɗinka ba ne, kai kuma sai ka samu sai ka biya su, to wannan shine kai tsaye riba yake shiga ciki. Ba komai a account ɗinka, amma in ka bayar su bankin daga baya za su biya, malamai suka ce to kaga nau'in riban duka biyun ya shiga. Na farko, in za su cire za su ƙara riba, kaga ribal fadl ya shiga. Sannan ba a take za su biya maka ba, kaga shi ma riban nasi'a ya shiga. Wannan suka ce kai tsaye. Amma in kai ne kuɗinka akwai kuɗin aka account ɗinka, ka ba da katinka aka cire, wannan babu wani matsala insha Allah. To mun ji wannan shi ma. Da kuma game da bankuna, ya za a yi musulmai su haɗu su ƙirƙiro su ma yanda ake bankuna na musulunci, ya za a yi a haɗu saboda a guje ma abubuwan da ke faruwa a bankuna wanda yake na kasuwanci. Ya za a yi musulmai su tattaru, masu dukiya su kawo dukiya, a nemo masu ilimi wanda za su dinga gudanar da shi, wanda za su dinga bayarwa ana yin kasuwanci. Wanda yake son bashi a bashi bashin ya je ya kasuwanci ya kawo riba. Wanda zai yi noma ya kware a noma, a je a ga filin da zai yi noman, a bashi kuɗi ya yi noma, in ya gama ya kawo ma bankin ribansu. Wanda har yanzu muna kishin ruwan shi a nan Najeriya, har yanzu ba mu samu an kafu a irin ainihin banki na musulunci ba, Islamic banking. Har yanzu muna buƙatan irin wa'innan, wanda muke buƙatan malamai manya-manya su yi magana ko kuma su tattaru don a ƙirƙiro irin wannan, don a fita daga abubuwan da ake gani shubuha ne. Wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa Duk wanda ya ainihin nisanci abin da yake akwai shubuha, hakika ya kuɓuta da mutuncin shi da kuma addinin shi. To sai a darasi ko bita na biyar shine aka yi mana abin da ya shafi aro, wanda malamai a Sheikh Yusuf Salih Adam da kuma a Sheikh Ayub Muhammad Habib suka gabatar mana. Muka ji mai hukuncin aro, ya ake aro a cikin addinin Musulunci, wanda jiya malam ya amsa mana tambayoyin da aka yi musu ma bayan sun kammala, wanda ashe aro ma Musulunci ya yi magana a kai, kar a cutar da wanda ya ba da aron, shi ma wanda ya karɓa kar a cutar da shi. Sannan darasi na shida da muka samu shine game da abin da ya shafi waƙafi. Menene ake nufi da waƙafi? Duka malamai sun mana bayani. Sannan waƙafi ya kasu kashi nawa? Sannan su waye suke gudanar da waƙafi? Sannan ya ake yin waƙafi ɗin shi ma? Wasu sharuɗa ake bi yanda waƙafi zai ci gaba da gudana ba zai tsaya ba? Kuma menene ake yi wanda waƙafi yake ɓaci? Wannan shi ma Sheikh Abubakar Abdulkadir, ɗaya daga cikin limamanmu, da kuma ɗaya daga cikin ladananmu Malam Hud Hassan, su ne suka gabatar mana da shi. Allah Maɗaukakin sarki ya saka musu da alkhairi. Sai kuma abin da ya shafi sadaka, shine maudu'i na bakwai, wanda Malam Muhammad Bello Sa'ad da kuma Malam Adam Salihu Adam suka gabatar. Mun ji menene falalan sadaka a cikin addinin Musulunci, ya ake ba da sadaka, ya ake tsarkake niyya wurin ba da sadaka, kuma ya za mu yi mu ba da sadakan don mu samu fa'idan sadakan a wurin Allah Maɗaukakin sarki. Sai darasi na ƙarshe shine abin da ya shafi alhiba, shine kyauta. Mun ji ya ake kyauta a Musulunci. Mahaifi zai iya ma 'ya'yan shi kyauta ya ƙwace, duka mun ji sun mana bayanin nan. Mahaifi zai iya ma wani ɗan shi kyauta ya bar wani. Iyalan shi, yana da mata biyu, ya halatta ya ma wannan kyauta ba zai ma wannan ba. Duka malamai sun tattauna mana wannan a cikin darasinsu. Sannan kuma ya halatta mutum ya kyauta daga baya ya ƙwace. Sannan yaushe kyauta yake tabbata ma? An maka kyautan wani abu, sai wanda ya baka kyautan ya rasu kafin ka karɓa, wannan kyautan za a zartar da shi ko ba za a zartar da shi ba? Duk mun ji a wa'innan maudu'an a wurin malamai wanda suka gabatar mana. Shine akwai Malam Musa Muhammad Habib, ɗaya daga cikin limaman wannan masallaci, da kuma Malam Muhammad Bashir Isa, da kuma Malam Abdullah Suleiman, wanda su ne suka gabatar mana da wannan maudu'i ɗin. Kuma dama a farko mun faɗa cewa duk wanda yake gani akwai wani gyara akan abin da ya faɗa aka faɗa ko malamai suka gabatar, ko yana da wani ƙarin bayani da zai yi, to ƙofa a buɗe take insha Allahu. A ga Islamic Center na shirye ta karɓi wannan gyaran da ya yi ko kuma ƙarin bayani da ya yi a cikin wa'innan maudu'ai da suka gabata guda takwas. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya saka mu malamai da alkhairi. Allah Maɗaukakin sarki ya amfanar da kuma masu sauraro ɗin, ya ba mu ikon aiki da shi. Sannan kuma su jagorori na wannan wuri, musamman ainihin board of trustee a ƙarƙashin jagorancin ciyaman da kuma saurorin mambobinsu, Allah Maɗaukakin sarki ya saka musu da alkhairi. Dan a yanzu haka ma suna nan suna tara mana wasu maudu'ai da nan gaba insha Allah za a tattauna a kansu bi iznillahi ta'ala. Abin da ya shafi gado, abin da ya shafi zakka, abin da ya shafi aure da saki, ya ake yin shi a cikin addinin Musulunci, wanda muna cikin wannan matsala tsundum, musamman mu musulmai. Menene shi, ya ake aure, me sharuɗan shi, duka wa'innan insha Allah za a taɓa. Haka gado, ya ake gado? Zaka ga an yi an rasu, yan uwan mahaifi sun kwashe gado ko kuma sun raba ma da kansu, kai ɗauki kaza, wannan ya ɗauki wannan, wannan ya ɗauki wannan, wanda Allah Maɗaukakin sarki ya riga ya raba kayan shi. Waye zai ci gado, waye ba zai ci ba? Sai ka ga shi wanda ya cancanta ya ci gadon ba a bashi komai ba, amma wanda bai cancanta ya ci gadon ba shi ya kwashe abin da aka bar ma magada ɗin. To duk wannan insha Allah nan gaba maudu'ai ne wanda suke faruwa yau da kullum, wanda za a tattauna a kansu bi iznillah in Allah ya rayar da mu. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya ainihin yi albarka, kuma Allah Maɗaukakin sarki ya rayar da mu zuwa lokacin da za mu ga wa'innan maudu'ai ɗin. Sai abu na ƙarshe insha Allahu, muna sanar ma 'yan uwa cewa kamar yadda wannan senta mai albarka ta saba gabatar da muhadarori, to insha Allahu wannan watan ma Muna da bakin malamai da za su zo insha Allahu ranar Alhamis na sama, ba na gobe ba. Zai kama 24 ga wata kenan. Insha Allah muna da manya-manyan malamai da za su zo su yi mana muhadara. Akwai muhadaran mata bi iznillahi ƙarfe 10 zuwa 12 ranar Alhamis na sama. Sannan akwai na maza bayan sallan magariba, wanda su ma matan za su iya halatta tunda akwai ɓangaren su. Wa'inda za su zo kaɗan daga cikinsu shine akwai babban malaminmu kuma uba jagora, Sheikh Dr. Abdullahi Balalau, da kuma Sheikh Dr. Kabiru Haruna Gombe, da kuma Sheikh Dr. Abubakar Giro a Rugungun. Insha Allah su ne za su kawo mana ziyara wannan masallaci mai albarka bi iznillahi in Allah ya rayar da mu sati mai zuwa. Allah maɗaukakin sarki ya ba su ikon zuwa kuma Allah ya kawo mana su lafiya. Fa subhanaka allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Insha Allah gobe kuma za a ci gaba da sauran karatuttuka kamar yadda aka saba a da insha Allah.